الله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، وكل مهدفة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan marici na Talata 21 ga watan Zulhajji a shekara ta 1446 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 17 ga watan 6 a shekara ta 2025 miladiya. A wannan rana ne bisa ga kaddarawar Ubangiji muke dawowa karatu a wannan makaranta tamu mai albarka ta tafsirin Alkur'ani mai girma na mako-mako daga masallacin Imamu Ahmad ibn Hanbal wanda yake cikin unguwar Dala cikin birnin Kano. Tun daga hutun ƙaramar sallah ko in ce azumi da muka tafi. Da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya sa dukkan abin da muka gudanar na ibadu wanda suka shuɗe su zamo karɓaɓɓu. Kurakuranmu da laifuffukanmu Ubangiji Maɗaukakin sarki ya yafe mana. Waɗanda aka yi rashi na al'ummar musulmi, Allah ka ji kansu da rahama. Marasa lafiya gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Dukkaninmu muna da bukatu a wajenka ya Ubangiji, ka biya mana. Allah Maɗaukakin sarki ka kyautata ƙarshenmu. In ba a manta ba, kafin mu tafi hutu mun tike da ƙarshen Suratul Insan. Da haka yau za mu fara karatu a farkon Suratul Mursalati. Suratul Mursalat ita ce sura ta 77 idan mai lissafi ya ɗauko na surorin Alƙur'ani mai girma daga sama. Malai ce wa hiya Suratul Mursalati makkiyatun. Suratul Mursalat an saukar da ita annabi yana Makka kafin ya hijira ya koma Madina. Wahiya 50 aya, ayoyinta guda 50 ne. Wa mawdu'u har ra'isi, abin da surar take karantarwa, ithbatu wuqu'il jaza'i yawmal qiyamah, tabbatar da cewa za a yi sakayya a ranar alkiyama, bidalalati ayati qudratihi ta'ala fi dunya, da dalilan da suke nuna ƙudurar Allah a nan duniya. Ubangijin da ya halicci duniya ya gudanar da ita, to abu ne mai sauƙi a gare shi kuma ya tafi da ita, sannan kuma ya dawo da dukkanin matattu ya musu sakamako. Fatan mu Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon karanta ta daidai, ya ba mu ikon yin aiki da abin da ta kunsa. Imam Bukhari ya rawaito hadisi da sanadi zuwa ga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda. Abdullahi dan Mas'ud ya ce bainama nahnu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fi gharin bi Minan. Wata rana mu da Annabi sallallahu alaihi wasallama muna cikin wani kogo a Mina. Iz nazalat alaihi, katsan sai gashi ta sauka gare shi, wal mursalati urfa. Mana ita wannan sura ta sauka ga annabi a lokacin yana kogo a cikin a garin Mina ko a Mina. Ibn Mas'ud ya ce fa innahu la yatluha, annabi yana karanta ta, wa inni la atalaqaha min fihi, ni kuma ina karɓarta daga bakinsa kai tsaye. Wa inna fahu la ratabun biha, bakinsa yana ɗanye da ita, mana yawunsa bai kafe ba saboda karanta ta da yake. Yana tsaka da hakan bai yi shiru ba, idh wasabat alaina hayyatun, kawai sai ga wata macijiya ta faso kai tayo kanmu. Ibn Mas'ud ya ce fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, take sai annabi ya ce da mu uqtuluha, ku kashe ta. Yace fabtadarnaha, sai muka rarake ta, fa zahabat, sai ta gudu. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da sahabbai wuqiyat sharrakum kama wuqitum sharraha, an tsare ta daga sharrin ku kamar yadda aka tsare ku daga sharrinta, ma'ana bata sare ku ba, ku kuma ba ku samu damar kashe ta ba. Imam Muslim ya fitar da wani hadisi har ila yau ta hanyar Imamul A'mash. To haka nan a wata ruwayar cikin Muwadda ta Imam Malik daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda, ya ce anna Ummul Fadli, Ummul Fadli mahaifiyar Abdullahi dan Abbas kenan, bintul Harith, sami'athu yaqra'u, ta ji ɗanta Abdullahi ɗan Abbas yana karanta wal mursalati urfa, faƙala sai ta ce da shi ya bunai, ya kai ɗan ƙaramin ɗana, azkartani bi qira'atika hadhihi surata innaha la akhiru ma sami'tu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yaqra'u biha fil maghribi. Tace lallai Ka tunatar da ni da wannan karatu naka, karatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin wannan sura da kake karantawa ita ce ƙarshen surar da naji annabi yana karantawa a sallar magriba, daga nan ban sake jin sa yana karatu ba. Akhrajahu fi sahihaini min tariqi Malikin bihi. Bukhari da Muslim sun fitar da hadisin dukkaninsu da sanadi ta hanyar Imamu Malik. Fatan mu Allah madaukakin sarki ya sa mu karanta ta daidai, mu fassara ta daidai, ya ba mu ikon yin aiki da abin da ta kunsa. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمرسلات عرفا، فالعاصفات عصفا، والناشرات نشرا، فالفارقات فرقا، فالملقيات ذكرا، عذرا أو نذرا.
Ubangiji maɗaukakin sarki bayan bismillah ya ce wal mursalati urfa. Allah ya yi rantsuwa da waɗanda suke ɗauke da iska, da iskar da take ɗauke da urfan ƙanshi. An gane ko? Waɗansu malaman suka ce a'a, abinda ake nufi da mursalat, Allah ya yi rantsuwa ne birriyahil mutatabi'a, iska mai bibitar juna, mai bibisau. An gane ko? Sai ce ka'irfil farsi, wacce take kamar da zankon nan na jikin doki, irin gashin nan da yake fitowa akan wuyan doki. Yatlu ba'dahu ba'dan, wanda shashinsa yake bi wa shashi. Wa hiya riyahur rahma, anan iskar da Allah yake rantsuwa da ita iska ce ta rahama. Mala yace wa nasabahu alal hali, amma Allah madaukakin sarki yayi mata nasba dan ta zamo hali, ai hala kauniha urfan. An gane ko? To daka kalmar mursalat waɗansu malamai sun ce iska ake nufi. Daka arriyah ana nufin riyahur rahama, iska amma iska ta rahama. Waɗansu malaman kuma suka ce a mursalat ana nufin mala'iku waɗanda su ne suke gudanar da al'amura da ikon Ubangiji subhanahu wata'ala. Ita kanta kaɗawar iskar mala'iku ke yin haka da izinin Ubangiji subhanahu wata'ala. Shine Ibn Kasir ya ce qala Ibn Abi Hatim an Abi Huraira, al-Imam Ibn Abi Hatim ya faɗa ruwaya daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Qala yace al mala'ikatu, mursalat ɗin mala'iku ake nufi. Sai ce wa ruya an Masruqin wa Abi Duha wa Mujahid fi ihdar riwayati. Duk waɗannan ruwayoyi, a duk waɗannan malamai an ruwaici wannan fassara daga gare su cewa mursalat mala'iku ake nufi. Amma daga cikin ɗayan ruwayoyi, wanda wannan ya nuna ba ruwaya ɗaya bace kenan. To haka nan an ruwaici haka daga Suddi da Rabi ibn Anas, shi ma duk wannan fassara ta zo daga gare su. Sai ce wa ruya an Abi Salihin annahu qala, an rawaito daga Abu Salihin Samman cewa shi ya ce hiyar rusulu, kalmar mursalat ana nufin ‘yan aiken Ubangiji masu ɗaiɗaita al'amura wanda Ubangiji ya umarce su da ɗaiɗaitawa a duniya. Wa fi riwayatin anhu, a wata ruwaya dai daga Abu Salihin Samman ya ce anna hal mala'ikatu, mala'iku ake nufi. To da ko ka ce mursalat ana nufin iska, ko kuma ka ce mursalat iska mai tsananin kaɗa alheri ga inda Allah yake so ya isa, ko dai alheri na iska mai sanyi, ko alheri na ruwa, ko alheri na gajimare. An gane ko? Ubangiji madaukakin sarki ce huwa allazi yursilu riyaha nushiran, a wata qira'ar bushiran, baina yaday rahmatihi. A wani wajen yace wa yanshuru rahmatahu. Allah madaukakin sarki yana daidaita rahamarsa. To yana daidaitawa ta hanyar aiko iska ta rinka kadawa. Wani wajen da ake zafi sai ta je ta kori zafin, sai ka ji sanyi ya mai. Wani wajen da ake da buƙatar ruwa sai ta kai hadari, sai ya zubar da ruwan. Wani wajen da ake tsananin zafi sai ta kai hadari na gajimare, irin farin hadarin nan, sai ka ga ya dakushe kaifin zafin rana. To daka wannan ita ce annashirat. Ubangiji madaukakin sarki ce falfariqati farqan, kuma Allah ya rantsuwa da mai rarraba al'amura rabawa. Ai ayatul qur'ani tufarriqu bainal haqqi wal batili. Mala yace ayoyin alqur'ani ake nufi anan waɗanda suke rabewa tsakanin gaskiya da ƙarya, wal halali wal haram, kuma suke rabewa tsakanin halal da haram. To sannan yace fal mulqiyati dhikra, Ubangiji ya yi rantsuwa da masu sakko da ambato, an gane ko? Masu aikawa, an gane ko, da zikiran ambato ko zikiran wa'azi ko zikiran tunatarwa ko zikiran alqur'ani. Shine mala ya ce ai almala'ikatu, mala'iku ake nufi, tanzilu bil wahyi, wanda suke saukar da wahayi, ilal anbiya, zuwa ga annabawa, war rusuli, da manzanni, yulquna al wahya ila al umami, su kuma suna isar da wannan wahayin zuwa ga sauran al'umma. Shine daidai da faɗin Allah madaukakin sarki, wa innaka latulaqqal qur'ana min ladun hakimin alim. An gane ko? Ibn Kasir ya ce wal mulkiyati annaha al mala'ikatu. Al mulkiyati da duk abin da aka ambata a baya, duk wasu malaman sun ce mala'iku ake nufi, kamar Abu Salih Nisamma ya ce wa qala an-nashiratu wal fariqatu wal mulkiyat annaha mala'ika. Wa qala ath-Thawri, Imam ath-Thawri kuma ya ce an Salama ibn Kuhail an Muslimun al-Butaini an Abil Abidaini qala sa'altu ibn Abbas anil mursalati urfa. Abil Abidaini ya ce na tambayi Abdullahi dan Mas'ud game da mursalati urfa, qala sai ya ce arrihu, iska ake nufi. Wa kaza qala fil asifati asba wan nashirati nashra innaha ar-rih. Dukkan su Ibn Abbas, Ibn Mas'ud ya ce rihu ce, iska ce. Wa kaza qala Ibn Abbas wa Mujahid wa Qatada, haka Ibn Abbas da Mujahid da Qatada duk suka faɗa. To sane ya ce wa qata Ibn Jarir, Ibn Jarir ne Tabari Abu Ja'far ya yanke kai tsaye bi anna al-asifati asfan ar-riyahu, abin da ake nufi da asifati asfa wannan kan iska ce, kama qala Ibn Mas'ud wa man tabi'ahu, kamar yadda Ibn Mas'ud ya faɗa da duk wanda suke bibiyarsa cikin waɗanda aka ambata a ruwaya a baya. Sai ya ce wa tawaqqafa fin nashirati nashra hal hiya al mala'ikatu aw rih kama taqaddama. Amma Abdullahi dan Abbas yayi tawaqqufi game da nashirati nashra, shin mala'iku ake nufi ko iska, kamar yadda ambato ya gabata. An gane ko? Ibn Kasir ya ce a ƙarshe dai wal azharu, zance mafi bayyana, kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah ya faɗa, wa arsalnar riyaha lawaqiha, da aka ya ce annashirati nashra kai tsaye hiyal mataru, ruwan sama ake nufi, domin Allah ya ce wa arsalnar riyaha lawaqiha, mun saukar da iska lawaqiha dan ta je ta saukar da ruwa ko dan ta barbari gajimare shi kuma ya zubar da ruwa. Wa qala ta'ala, haka nan Allah ya ce wa huwa alladhi yursilu riyaha bushran bayna yaday rahmatihi. To da dai duk waɗannan abubuwa kusan duk abin da malamai suka faɗa zaka ga kusan yana kai kawo ne tsakanin abu guda biyu, ko dai a ce iska ko a ce mala'iku. Idan an ce iska to ana nufin iska ɗin, in an ce mala'iku ana nufin kuma masu gudanar da iska ɗin, domin ita kanta iska ɗin ai mala'iku suke gudanar da ita da ikon Ubangiji subhanahu wataala. Da haka ko ka fassara ta da iskar ko ka fassara da su waɗanda na da buƙata zuwa ga jawab. Da haka Allah a nan ya ma iya cewa guda huɗu mabambanta ta fuskar lafazi, amma idan mun koma ta fuskar ma'ana kuma abu ɗaya ne. Kamar kai ne ka ce wallahi, billahi, tallahi, duk abu ɗaya ka faɗa, salon zancen kawai ka nau'anta. Billahi rantsuwa ce da Allah, tallahi rantsuwa ce da Allah, wallahi rantsuwa ce da Allah. To da haka Allah subhanahu wata'ala ya rantse da lafuzza mabambanta amma abu guda. Ya rantse da mursalat, ya rantse da asifat, ya rantse da nashirat, ya rantse da fariqat, ya rantse da mulkiyat, abubuwa guda biyar. Idan mun ce iska ce, kaga iska halitta ce daga cikin halitta Allah, Ubangiji yana da dama ya rantse da ita. Kuma duk lokacin da Allah ya rantse da wani abu, kamar yadda mun sha faɗa, to yana nuna mana mu kasa kunne mu lura da wannan abun, saboda wasu ayoyi da ya zuba a cikinsa, saboda wata hikima da ya sa a cikin wannan abu. Malamai sukan ce hikimar da Allah subhanahu wata'ala ya sanya a cikin iska, kamar yadda Luqmanul Hakim ko waninsa ya faɗa, iska ita ce halittar da Allah ya halitta mai rauni a ido, amma ba abin da ya kai ta ƙarfi. An gane ko? Iska saboda laushinta da rauninta tana shiga ko'ina a jikin ɗan adam, amma kuma babu wani abu mai ƙarfin da ya gagare ta, da ita Allah yake halakar da duk mai ƙarfi. Yanzu ku kalli Adawa da Samudawa waɗanda suke taƙama da tunƙaho da ƙarfi, suna cewa man ashaddu minna quwwa, Allah da kansa ya ce wa samudal ladhina jabu sakhra bil wad, samudawa masu sarrafa kwazazzabo. A ƙarshe ce allati lam yukhlaq misluha fil bilad, ba mu yi irin su ba ta fuskar ƙarfi a gari. Duk wata halitta ta bil adama mai ƙarfi a duniya ba ta kai ta samudawa ba. Amma da mai Allah ya kacaccala su da iska. Wannan yana nuna maka isar Allah, yana amfani da mai rauni ya yi maganin mai ƙarfi. To wannan malamai suka ce hikimar kenan. Idan kuma mun ɗauka cewa mala'iku ne, to Allah maɗaukin sarki ya sanya abubuwa na ɗaukar izina da kuma nuna isa cikin halittar mala'iku. Ya halicce su daga haske, wanda haske a cikinsa akwai abubuwa da yawa na ilimi, abubuwa da yawa na nuna buwaya ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Babu wani abu da ya kai haske sauri a duniya, babu shi. To da haka mala'iku, saboda Allah yana so ya ba su tasiri na sauri wajen kai kawo, sai yi su da sinadarin haske. An gane ko? Manzo Allah ya ce khuliqatil mala'ikatu min nur. To sannan mala'ikun nan halittar su ba iri guda bace, hawa hawa ne, ba kamar mu mutane ba ne, duk mutum hannunsa biyu, duk mutum kafarsa biyu, duk mutum idansa biyu, kunnensa biyu, ƙofar hancinsa biyu. An gane ko? To amma su mala'iku ba haka ba ne ba. Alhamdulillah fatir samawati wal ardi ja'ilil mala'ikati rusulan uli ajnihatin masna wa thulatha wa ruba yazidu fil khalqi ma yasha. Mala'iku cikin su akwai mai fuffuke biyu, cikin su akwai mai fuffuke uku, cikin su akwai mai fuffuke huɗu. Ubangiji ya ce ina ma ƙara abin da na so cikin halitta. Mala'ika Jibril kan a hadisi manzo Allah ya ce yana da fuka-fukai guda 600. Girmansa ya cika duniya, da fuffike ɗaya zai iya ɗaga duniya kifar da ita. Kuma mala'ikun nan suna da yawan gaske, yawan da ba wanda ya san adadin su sai Allah. To da haka idan mun rantse da mala'iku, mun ce Allah ya rantsuwa ne nan da mala'iku, to dan ya nuna mana matsayinsu da girmansu da kuma isa da buwaya da ya sanya cikin halittarsu. Allah da kansa ya yi musu kirari, la ya asuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ya kira su da kiramin barara. An gane? Sai ga Allah. To da haka Ubangiji da ya wannan rantsuwar me yake so ya tabbatar ko me yake so ya kore shine jawabul qasmi. Sai Allah ya ce uzran aw nuzra. Mun yi wannan rantsuwar ne kuma muka saukar da muka aiko mala'iku don su kawo wahayi, yanke hanzari ko kuma dan gargaɗi. Malai ce li azali izalati izaril khala'iqi ala haddi qawlihi rusulan mubashirin wa munzirin li alla yakuna lin-nasi ala Allahi hujjatan ko hujjatun ba'da rusuli. Ubangiji ya aiko da wahayi ne ta hanyar mala'iku zuwa ga manzanni uzran, dan ya yanke hanzari na dukkanin halitta, kamar yadda ya ce rusulan mubashirina, manzanni masu albishir, wa munzirina, masu gargaɗi, li alla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da rusuli, dan kada mutane su samu hujjar da za su fake da ita in sun saba wa Allah bayan ya aiko musu da manzanni. Shine Allah ya ce ya Ahlul kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna min alkitabi wa afu an kathir qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin, har zuwa ƙarshe. A ƙarshe ya ce an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir faqad ja'akum bashirun wa nadhir wallahu ala kulli shay'in qadir. To daka uzran dan yanke hanzari, aw nuzran sannan kuma dan gargaɗi. Kalmar au a nan malamai suka ce ma'anarta shine wawu, ai uzran wa nuzran, gargaɗi ga wasu, yanke hanzari ga wasu, ko gargaɗi ga kowa, yanke hanzari ga kowa. Kowane ɗan adam ƙur'ani yana masa gargaɗi, kowane ɗan adam ƙur'ani yana yanke masa me hanzari. Gargaɗi na karkace ba a gaya maka ba, ko gargaɗi na ka bar abin da kake mara kyau kuma ka aikata wanda ba ka yi ɗin mai kyau. To sannan kuma yanke hanzari dan karkace ba a gaya maka ba, dan kar ka zo ranar lahira Allah ya ce wane me yasa baka yi imani ba, ka ce to ai baka ce in yi imanin ba, a'a an gaya maka. Wane me yasa baka yi sallah ba, ka ce ai Allah ba a ce in yi sallah ba, an gaya maka. Wane me yasa baka bi iyaye ba, ai ba a gaya mun ba, a'a an gaya maka. To kaga an gaya ma, an ja kunnanka, to sannan me an yanke maka hanzari. Domin kalmar au kamar yadda mun sha karo da ita a wajen karatu takan zo da ma'ana wawul aqafi. An gane ko? Idza fariqun minhum yakhshawna an-nasa ka khashyati llahi aw ay wa ashadda khashya.
Wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun, ay wa yazidun. To da haka malamai suka ce au tana zuwa da ma'anar wawu. Nala al-khilafata aw kanat lahu qadaran kama ata rabbahu Musa ala qadarin, ay nala al-khilafata wa kanat lahu qadaran, sai aka ce aw kanat lahu qadaran. Da haka uzran aw nuzran, ay uzran wa nuzran. To shine Allah ya ce inna ma tu'aduna lawaqi'u.
إنما توعدون لواقع.
To wannan shine jawabul qasmi. Inna ma tu'aduna, wallahi lalle abin da ake muku alƙawarin sa lawaqi'u, mai aukuwa ne. To menene alƙawarin da ake mana? Shine batun tashin alkiyama. Malai ce ai alkufaru, a nan ana magana da kafirai ne masu musun haka, min alba'athi, wanda ba su yadda da tashin alkiyama ba, wal jaza'i, da sakamako, bil azabi, na azaba, aw thawabi, ko kuma na lada. To wannan abin da ake gaya muku na sakamako kyakkyawa ko akasin haka, in kyakkyawa ne ga wanda ya aikata mai kyau, mummuna ga wanda ya mummuna, wallahi wannan abin sai ya faru. Za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu, qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa dhalika 'ala allahi yasir. Wa yastanbi'unaka ahaqqun huwa, qul i wa rabbi innahu lahaqqun wa ma antum bimu'jizin. Da haka inna ma tu'aduna lawaqi' a nan. A wani waje inna ma tu'aduna lasadiq wa inna ad-dina lawaqi. Lalle abin da ake muku alkawari gaskiya ne, kuma sakayya sai ta auku. Sakayya ta kyawawa ga wanda suka yi kyakkyawa, ta mummuna ga wanda ya aikata mummuna. Walillahi ma fi samawati ma fil ardi liyajziya alladhina asau bima amilu wa yajziya alladhina ahsanu bil husna. Daka inna ma tu'aduna lawaqi. Lalle hakika abin da ake muku alkawari da aukuwarsa, ko shakka babu zai auku. Sai Allah ya ce mi.
فإذا النجوم طمست، وإذا السماء فرجت، وإذا الجبال نسفت، وإذا الرسل أقتت، لأي يوم أجلت؟ ليوم الفصل. وما أدراك ما يوم الفصل. ويل يومئذ للمكذبين.
Kamar mai tambaya ya yi tambaya da Allah ya ce inna ma tu'aduna lawaqi, lalle abin da ake muku alkawari zai auku. To kamar mun ce ya Ubangiji yaushe? Domin wannan shine duk abin da zai zo tunanin mai tunani ko ba a faɗa ba. Idan Allah ya ce alkiyama za ta tashi, mai tambaya zai ce to yaushe ne? An gane ko? Yas'alukan nasu ani sa'a, mutane suna yawan tambaya akan ranar tashin alkiyama. Wa yaquluna mata huwa, suna cewa yaushe ne. Yas'alunaka ani sa'ati ayyana mursaha, yaushe ne? To shine Allah zai faɗi alamominta, domin sanin keke da keke na lokacinta wannan Allah bai yi alkawarin zai sanar da kowa ba, bai bayyana wa kowa wani lokaci ba ne ba. Inna Allah indahu ilmu sa'a, Allah shi kadai ya san wani lokaci zai tashi alkiyamarsa. Wal inna ma ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa huwa. Wal inna ma ilmuha inda Allah wa ma yudrika la'alla sa'ata takunu qariba. Da ka sanin keke da keke na wani lokaci ne, a wace rana ce, a wani wata ne, a wace shekara ce alkiyama za ta tashi, wannan ba wanda ya sani sai Allah. To amma tana da alamomi dan a kintsa, dan a shirya. To shine sau da dama Allah yakan faɗi alamomin, kamar yadda manzo Allah ma a hadisin Jibrilu da aka tambaye shi sai bai faɗi keke da keken lokacin ba, amma sai faɗi me alamomin. Alkiyama tana da alamomi masu tarin yawa. Fa hal yanzuruna illa sa'ata an ta'tiyahum baghtatan faqad jaa ashratuha. Kalmar ashrat jam'i ne na shart, shart bi ma'ana alama, daka ashratuha bi ma'ana alamatuha. Ko a Qur'ani alamomin tashin alkiyama in kace zaka tara su sai kayi gumi, saboda suna da yawa. Zaka ga a nan a faɗa, a can a maimaita, a nan a ƙara, a nan a rage, a nan a kawo sabon da ba a faɗa a baya ba. To shine Allah ya ce fa idan nujumu tumisat, na daga cikin alamomin nata idan kaga taurari dumisat an shafe hasken su. Ga tauraron amma bai da haske. A rayuwar mu ta yau da kullum muna ganin taurari a sama kuma suna haske. To amma lokacin tashin alkiyama za a ga tauraron Amma babu hasken, hasken Allah ya tafi da shi. Rana takan yi zazzaɓi ko a ga babu haskenta, wata yakan yi zazzaɓi a ga babu haskensa, amma shi tauraro baya zazzaɓi yau da kullum. Da haka shi zazzabinsa na ƙarshe ne, idan ya yi shi to duniya ta tashi. Idza sama'un fatarar wa idan nujumun kadarat. Da haka inkidarun nujum, tafiyar haskensu ko kuma faɗowarsu ƙasa, to wannan duk alama ce daga cikin alamomin tashin alkiyama. An gane ko? To da haka Ubangiji ya ce fa'izan nujumu dumisat, mala ya ce muhiya nuruha, idan kaga taurari dumisat an dakushe su, ai muhiya nuruha, an shafe hasken su. Ibnu Kasir ya ce ai zahaba dawuha, hasken su ya tafi. Ka kaulihi, kamar faɗin Allah, wa idan nujumun kadarat, da faɗin sa wa idhal kawakibun tasarat, da faɗin sa wa idhas sama'u furijat, ai in fatarat wa shaqqat wa dallat wa tadallat arja'uha wa wahat atrafuha. Da haka wannan alama ta farko kenan, shafewar taurari, tarwatsewarsu daga inda aka saba ganin su a sama, zubowarsu daga saman su faɗo ƙasa, alama ɗaya kenan. Sai Allah ya ce wa idhas sama'u furijat, kuma haka nan idan as-sama'u sama furijat aka keta ta, aka tsatsaga ta, wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil gamam idha as-sama'u shaqqat. Daka al-inshiqaq a nan shine al-infiraj, da infajarat da inshaqqat duk ma'anarsu ɗaya ne. Daka wa idha as-sama'u furijat daidai yake da idha as-sama'u shaqqat. Da haka malai ya ce wa idha as-sama'u furijat ay shuqqat ko shaqqat, sama za a tsatsage ta, za a kekketa ta, wanda wannan abun bai taɓa faruwa ba sai a wannan lokacin zai faru. Duk wani bala'i da rugun tsimi da duniya take gamuwa da shi, sama ba ta taɓa tsagewa, saboda kyawun halittar da Allah Maɗaukakin sarki ya mata. Allazi khalaqa sab'a samawatin dibaqa ma tara fi khalqi rahmani min tafawut farji'il basara hal tara min futur thumma irji'il basara karratayn yanqalibu ilayka al-basaru khasi'an wa hasir. Da haka sama bata taɓa samun matsala ba. Idan ku kaga ta samu matsala, to alama ce ta duniya ta zo ƙarshe, duniya za ta tashi. Samun matsala shine ta tsatsage, halittun da suke cikin ta su sakko, kamar mala'iku da kansu su sakko, Ubangiji da kansa ya zo don yin hisabi. Wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil gamami wa nuzzila al-mala'ikatu tanzila, al-mulku yawma idhin al-haqqu lir-rahman wa kana yawman 'alal kafirina asira. Hal yanzuruna illa an ta'tiyahum al-mala'ikatu aw ya'tiya rabbuka aw ya'tiya ba'du ayati rabbik hal yanzuruna illa an ya'tiyahum Allah fi dhulalin min al-ghamami wal mala'ikatu wa qudiya al-amru wa ila Allah turja'u al-umur. To da ka Ubangiji subhanahu wataala ce wa idha sama'un furijat wa idha al-jibalu, hakanan idan duwatsu nusifat aka nike su, ay futtitat wa suyirat, futtitat aka yi fata-fata da su, wa suyirat aka kawar da su daga inda suke. Yanzu manya-manyan duwatsu kafaffu wanda Allah ya kakkafa su dan su riƙe ƙasa, wa alqa fiha rawasiya shamikhat wa alqaina fiha rawasiya an tamida bikum. Bayan Allah ya halicci ƙasa sai ya jefa manya-manyan duwatsu sai suka kafe ta dan kar ta rinka karkadawa da ku, kar ta rinka girgizawa da ku. Waɗannan duwatsun ba yadda ɗan adam ya iya da su, ba zai iya motsa su ba, ba zai iya kau da su ba. To amma Allah Maɗaukakin sarki shi zai kawar da su domin shi ya sa kayansa. To kawar da su ɗin alama ce daga cikin manya-manyan alamomin tashin alkiyama. Idan Allah yana so ya burkita duniya sai ya fasa sama, da ya fasa sama sai kuma ya kwance notunan ƙasa, manya-manyan duwatsun nan da ya kafe ta da su zai kwance su. To da ya kwance su shikenan ƙasa sai ta hau girgizawa. Kalla idza dukkatil ardu dakkan dakka, idza zulzilatil ardu zilzalaha. Da haka ƙasa sai ta girgizawa, saboda mai abin da ke hana ta girgizar an cire shi, shine duwatsu. An gane ko? Shine Allah ya ce wa yas'alunaka anil jibali, suna tambayar ka idan ka ce za a tashi ta alkiyama, to duwatsun nan ya Allah zai da su? Sai Allah ya ce fa kulka ce da su yansifuha rabbi nasfan, Ubangiji na zai sheke su shekewa, fa yadharuha qa'an safsafan, zai mai da su rubudin abin nan yashi ko kura, safsafan sahu sahu, irin yadda zaka ga ƙasa Ta sahara ta yi tudu-tudu, dala-dala. Sannan Ubangiji maɗaukakin sarki zai sa iska ta zo ta sheƙe, ta kwashe, kuma waje ya zama labul, babu wani tudu, babu wani kwari. La tara fiha iwajan wala amta. A wata ya ce wa yawma nusayyiru aljibala wa tara al-arda barizatan wa hasharnahum falam nugadir minhum ahada. Tuna musu ranar da za mu tafiyar da duwatsu, wa tara al-arda bariza, zaka ga ƙasa fili fetal, ba tudu ba kwari, duk wani abin da ke cikinta ya fito fili ana ganin sa. Duk wani tudu da yake hana maka ka hango nesa ya baje, yanzu kana iya hango nesa. Duk wata kwana ko wani kwari da yake hana ka ga nesa, duk yanzu an baje ta, daga duk inda kake zaka iya kallon ko ina. Ubangiji ya ce wa hasharnahum, za mu tashi bayi, falam nugadir minhum ahada, ba wanda za mu bari. To wannan shine alama daga cikin alamomi na uku da aka ambata a nan na tashin alkiyama. Wa idhal jibalu nusifat. To sannan wa idhar rusulu uqitat, kuma idan ar-rusulu manzanni uqitat, mala ya ce bil hamzati badalan min wawi, an sa alhamza a madadin wawun. A wata ƙira'ar wa idhar rusulu wuqitat a madadin uqitat, an gane ko? Wa quri'a bil wawi shine an karanta da wawu, ai jumi'at li waqti shahadati ala umamihim, kuma a lokacin ne manzanni za a tattara su, ai musu lokaci guda na halartar su baki ɗaya don su zo su ba da shaida akan al'ummominsu. Annabawa yau a duniya ba lokaci ɗaya suka zo ba, ba lokaci ɗaya suka tafi ba, sai labarin juna suka ji, ba su ga juna ba da yawansu. Adamu ya gabata, Nuhu ya zo bayansa, tsakaninsu shekara 1000, sai labari aka ji. Bayan Nuhu an yi annabawa, Ibrahim ya zo ya bayyana, bayansa aka yi annabawa ulul azmi minar rusul, Musa ya biyo baya, Isa ya zo, Muhammadu ya zo, sallallahu alaihi wa sallam. Wanda malaman tarihi suna cewa cikin ulul azmi minar rusul kadai, annabin da ya fi kowane annabi kusa da ɗan uwansa shine Isa da Muhammad. Su ne tazararsu ba ta da yawa, wanda wasu malamai suka ce shekara 600 ne, an gane ko? Amma tsakanin Musa da Isa wasu malaman suka ce shekara 1000 ne da wani abu, ko shekara 5000 kuma kamancin haka. To amma a ranar tashin alkiyama manzo Allah ya gaya mana a hadisu shafa'a, za a zo ga Adamu, ga Nuhu, ga Ibrahim, ga Musa, ga Isa, ga kuma Muhammad sahibul maqamil mahmud wal haudil mawrud, sahibu shafa'atil uzma. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce mutane za su dunguma su bi waɗannan annabawan a lokaci guda, saboda yanzu gashi an tara musu su a waje guda kuma a lokaci guda. Shine ma'anar wa izar rusulu uqitat. Qala al-Awfi an ibn Abbas, Imam al-Awfi ya faɗa ruwaya daga Abdullahi dan Abbas, ya ce jumi'at ana nufin za a tara annabawa a lokaci guda, an gane ko? Shine Allah ya ce yawma yajma'u Allahu ar-rusula fa yaqulu madha ujibtum qalu la ilma lana innaka anta allamul ghuyub. Tuna musu ranar da Allah zai tattara manzanni, fa yaqulu ya ce da su ma za ujibtum, wata amsa mutanen ku suka baku da kuka je? To saboda girmamawa sai su ce subhanaka la ilma lana, tsarki ya tabbata gare ka, yau ai mu ba mu da ilimi. Ma'ana me za mu gaya maka wanda baka sani ba? Ba abin da za mu gaya maka wanda baka sani ba, ai kafi mu sani. To saboda girmamawa, shi kuma Allah saboda isa da adalci, ku ku faɗa da bakin ku, kuma ba abin da za ku faɗa wanda bai sani ba, babu abin da za ku faɗa ku ɓoye masa, an gane ko? To da haka wannan shine ma'anar wa izar rusulu uqitat. Wannan ma alama ce daga cikin alamomin tashin alkiyama, haɗuwar manzanni a lokaci guda, ba dan komai ba sai dan tashin alkiyama, sai dan yin hukunci, sai dan su zama shaidu. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Yawma yud'a yawma nad'u kulla unasin bi imamihim. Ubangiji ya ce li ayyi yawmin ujjilat, li ayyi yawmin ujjilat, a wace rana aka gaggauta yin haka? Li yawmin azim, ai a wannan rana mai girma, ita ce ranar tashin alkiyama. Kalmar ujjilat ar-rusulu lishahadati ala umamihim bit tablighi, a wannan wuni ne mai girma za a gaggauto da manzanni a tattara su waje guda don su ba da shaida akan al'ummominsu na kan cewa sun yi da manzanci. To Allah madaukakin sarki da ya tambaya li ayyi yawmin ujjilat, ga wace rana ce aka jinkirta wannan aiki?
An gane ko? Sai Allah ya ba da amsa da kansa, sai ce liyawmil fasli, a ranar rarrabewa, ita ce ranar tashin alkiyama, ranar da Allah Maɗaukakin sarki zai rabe tsakanin mai gaskiya da mai ƙarya, tsakanin mai haƙi da wanda kuma yake mara haƙi. Ibn Kasir ya ce yaqulu ta'ala li ayyi yawmin ujjilatir rusulu wa urji'a amruha hatta taqumu as-sa'a. Dan wata rana ce Allah ya jinkirta bayyanan manzanni kuma ya jinkirta al'amarinsu har sai tashin alkiyama ta zo? Dan wace rana Allah ya wannan tanadi? Shine liyawmil fasli, dan ranar tashin alkiyama, ranar rarrabewa. Daidai da faɗin Allah, fala tahsabanna Allah ghafilan, fala tahsabanna Allah mukhlifa wa'dihi rusula, inna Allah azizun dhuntiqam, yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Da haka wannan rana ita ce ranar tashin alkiyama. Allah ya ce kar kai tsammanin Allah zai saba wa manzanni alkawarin da ya musu. A'a, shi Allah mabuwayi ne mai tsananin hukunci, tsananin azaba ga wanda ya saba masa. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi, akwai ranar da za a musanya ƙasa ba wannan wacce muka rayu akai ba, was samawat, sama ma za a musanya ta. Wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar, a wannan rana ne zaka ga duk halitta sun bayyana ga Allah ɗaya ɗaya mai rinjaye. To wannan rana ita ce ranar da Allah ya tanada ya tattala don yin wannan aiki. Mala ya ce liyawmil fasli bainal khalqi wa yu'khadhu minhu jawabu idza ay waqa al faslu bainal khalaiqi. Ranar da Allah zai yi hukunci ya rarrabe tsakanin halittu, ya ce to daga nan ne za mu gano jawabin nan na iza wanda ya gabata. Fa idan nujumu tumisat har izuwa ƙarshe, iza iza ɗin nan duk da aka yi ta faɗa, to su ma sharaɗi ne, ina jawabinsu? Ai idan waɗannan abubuwan suka faru, to waqa alfaslu bainal khalaiqi, to a wannan lokaci ne rarrabewa tsakanin halittu zai faru. Da haka kalmar liyawmil fasli daga cikinta ne za a yi ishtiqaqin jawabu iza na fa idan nujumu dumisat wa idza sama'u furijat wa idza wa idza wa idza har ƙarshe, to waqa al faslu bainal khalaiq. Sai Allah ya ce wa ma adraka ma yawmul fasl. Na'am, wa karanta wa ma adraka, wa ya sanar shi kama yawmul fasli, me ake nufi da ranar rarrabewa? Malai ce tahawilul li sha'nihi, Allah ya maimaita ne kuma ya kawo da sigar tambaya dan sanya mana tsoro dangane da ita, domin yana daga cikin uslubi arabi, salo na zancen larabawa, in suna so su kambaba maka abu to sai su kawo maka shi da sigar tambaya. Kai kwa ka san kaza? Ko mu da Hausa muna yi ko ka san kaza kuwa? Ma'ana tambaya ce, amma ma'anar ba shine ka ba da amsa ba, ma'anar shine ka tsorata, ka san abin yana da girma. To shine Allah ya ce liyawmil fasli wa ma adraka ma yawmul fasl wa ma adraka mal qari'a wa ma adraka mal haqa, duk ire-iren wannan ne. To sannan kamar yadda mun sha faɗa, duk wa ma adraka ta Qur'ani Allah ya amsa ta da kansa. An gane ko? Ka'ida ce malamai suka faɗa, duk inda Allah ya tambaya da wa ma adraka sai da ya ba da amsar. Anan wa ma adraka ma yawmul fasl, wailun yawma idhil lil mukaththibin, alam nuhlikil awwalina thumma nutbi'uhum al akhirin, kadhalika naf'alu bil mujrim, wailun yawma idhil lil mukaththibin. An gane ko? Wannan duk amsa ce ta wa ma adraka ma yawmul fasl. Thumma ma adraka a wani waje ma yawmul fasl, sai ya ce yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma idhin lillah. Kaga amsa ce ta yawmul fasli. To amma duk inda Allah ya ce wa ma yudrika, to bai ba da amsa ba. Wa ma yudrika la alla sa'ata takunu qariba. Ubangiji ya ce wa ma adraka ma yawmul fasli, wailun ba ne yawma idhin a wannan rana lil mukaththibina ya tabbata ga masu ƙaryatawa. Hadha wa'dul wa'idul lahum, ma ya ce wannan narko ne da tsoratarwa lahum ga su masu ƙaryatawa. Kalmar mukaththibina masu ƙaryatawa da Allah, ƙaryatawa da manzanni. An gane ko? Akwai bambanci tsakanin mukazzibu da kazibu. Kazibu mai ƙarya, amma mukazzibu mai ƙaryatawa. An gane ko? Shi yasa Allah a can sai ya ce thumma nabtahil fa naj'al la'natullahi alal kadhibina, amma a nan mukazzibina. Kazibu mai ƙarya, amma mukazzibu mai ƙaryatawa. Dukkaninsu ismul fa'il ne, sai dai wancan alawzani fa'il, wannan alawzani mufa'il, mukazzib. An gane ko? To wannan yana nuna Kadhibu lazim ne, amma mukazzibu fa muta'addi ne, ya hataju ila al-maf'ul. Duk lokacin da kace me ƙaryatawa, to akwai abin da me ya ƙaryata ko ba a faɗa ba. Amma duk lokacin da kace me ƙarya, ma'ana ɗabi'arsa ce, sifarsa ce yin ƙarya, ko da bai mai ba, bai yi ƙaryar ba, amma dai sifa ce a gare shi. Da haka ba dole ba ne kadhib ya hataji ila maf'ul, amma mukazzib lazim lahu min al-maf'ul, la budda lahu min al-maf'ul. To da haka masu ƙaryatawa ga alkiyama, masu ƙaryatawa ga manzani, masu ƙaryatawa da sauransu. Shi yasa a wani wajen Allah ya faɗa, allazina yukazzibuna bi yawmiddin wa ma yukazzibu bihi illa kullu mu'tadin athim. An gane ko? Innahum la yukazzibunaka walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. To wannan kenan. Da haka ba ne ya tabbata ga masu ƙaryatawa. To abin da ake buƙata shine mu gaskata, amma ba mu ƙaryata ba. Sai Allah ya ce
ألم نهلك الأولين ثم نتبعهم الآخرين كذلك نفعل بالمجرمين ويل يومئذ للمكذبين.
Allah ya ce alam nuhlikil awwalina, shin ba mu ne muka halakar da na farkon ba? Na farko ana nufin al'ummomin da suka shuɗe, irin mutanen annabi Nuhu wanda su ne farkon wanda aka fara halakarwa, da Adawa da Samudawa da duk waɗanda suka biyo su cikin masu ƙaryatawa. Wa kullan akhadna bi zambihi faminhum man arsalna alaihi hasiba wa minhum man akhadhathu sayha wa minhum man khasafna bihi al-arda wa minhum man aghraqna. To kowanne daga cikin waɗannan Allah ya ce ba mu ne muka halakar da su ba? Amsa shine lalle Allah ne ya halakar da su. Allah ya halakar da mutanen annabi Nuhu da laifinsu, Adawa da laifinsu, Samudawa da laifinsu, Fir'auna da laifinsa. Wa kullan akhadna bi zambihi, kowa da zunubinsa muka kama shi. Wasu muka dilmiyar da su a cikin ruwa, wasu muka aiko iska ta ɗaiɗaita su, wasu muka sa mala'iku suka yi musu tsawa, waɗansu muka dilmiya su a cikin ruwa. Ubangiji ya ce wa ma kana Allahu liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yazlimun. Da dai Allah bai zalunce su ba, su ne suka zalunci kansu. To shin wannan aiki na halakarwa ba Allah ne yayi ba? Aljawabu bala, amsa shine tabbas Allah shi yayi wannan aiki. Mala ya ce bi takdhibihim ay ahlaknahum, sakamakon ƙaryatawa su muka halakar da su. Thumma nutbi'uhumul akhirina, sannan kuma muka biyo da 'yan baya gare su, ma'ana bayan su na farkon sun shuɗe, kuma mu ne muka biyo masu biye musu suka bi bayan su. Bayan mutanen annabi Nuhu sun tafi, Allah Maɗaukakin sarki ya tafi da su, ya halakar da su, kuma shine ya kawo Adawa su ma da suka yi laifi ya tafi da su, ya kawo Samuda su ma da suka ya tafi da su, ya kawo ƙaumu Luɗin, ƙaumu Tubba'in, duk ya tafi da su. Shine ma'anar thumma nutibi'uhumul akhirin. Mala ya ce mimman kazzabu ka kuffari Makka, na daga waɗanda suka ƙaryata irin kafiran Makka, fa nuhlikuhum, mu ne muka halakar da su. To sai Allah ce kazalika, irin haka ne naf'alu muke aiwatarwa bil mujrimina ga dukkanin waɗansu masu kafircewa, masu aikata miyagun laifuffuka. Ai kazalika mislu fi'lina bil mukaththibina naf'alu bil mujrimina bi kulli man ajrama fima yastaqbilu fa nuhlikahu. Cikin dukkan wanda ya aikata mummunan aiki cikin abin da zai zo nan gaba, mu muke halakar da shi. Abin da wannan yake nunawa shine halakarwa Ubangiji bata ƙare ba, sai dai canja salo da yayi. Mutanen annabi Nuhu Allah ya halakar da su da ruwa, Adawa da iska, Samudawa da tsawa. To wannan shine salo na Ubangiji subhanahu wata'ala wajen maganin dukkanin wani azzalimi. Sunnatullahi fil ladhina khalaw min qablu wa lan tajida li sunnatillahi tabdila. Wannan shine tsarin Allah cikin wanda suka gabata, kuma ya ce ba za ka taɓa samun sauyi ba cikin tsarin Allah. To sai dai kamar yadda muka sani, hadisai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar da cewa Allah ya yi wa annabi lamuni da shi da al'ummarsa cewa ba zai halakar da su irin waccan halakarwa ba, amma ba wai ba zai halakar da su ba, amma irin waccan halaku isti'sal ake ce da shi.
Kisan ƙare dangi, a wayi gari ba kowa a gari. Fa asbahu la yura illa masakinuhum fa hal tara lahum min baqiya. To irin wannan shine Allah ba zai ba a yau. A shafe duk mutanen duniya, a yi ruwa ya tafi da kowa, a yi girgizar ƙasa ta haɗiye kowa, a yi iska mai aman wuta ta ƙone kowa, to Allah ba zai yi wannan ba. Amma fa gwargwadon yadda za ka saba masa, to shi kuma ya san inda zai kama ka. Idan samuda an kama su da ambaliyar ruwa, to kai idan ka saba wa Allah sai ya ɗauki wata musiba sai ya jefe ka da ita, kai ita ce halakar taka. Ko da ba a yi wa kowa ba, kai sai a yi ma don ka zama izina ga wasu. A sanadiyyar taka sai wani ya shiryu, a sanadiyyar taka wani sai ya ƙara imani, a sanadiyyar taka sai ta haɗa da wani. To da haka wannan abin da yake nuna mana shine mu shiga taitayin mu, mu ji tsoron Allah. Kar mu ɗauka cewa dan yanzu ba za a yi ambaliyar ruwa kowa ya tafi ba, dan yanzu ba za a yi aman wuta ba, dan yanzu ba za a yi guguwar da za ta kashe kowa ba, yana nufin kowa ya je ya ci karansa ba babbaka ba. Haka ake nufi ba. Ubangijinka yana nan a madakata, kuma ya ce wa ma hiya min adh-dhalimin bi ba'id, azaba ta ba nesa take ba ga dukkan wani azzalimi. Na canja salo, kuma kowa ina iya kama shi gwargwadon laifinsa a duk inda yake, ba wanda zai guje min. To wannan ko ba komai yana nuna maka irin matsayi da martaba ta Annabi sallallahu alaihi wasallam a wajen Ubangiji. Allah ya ɗauke wa al'ummarsa irin wannan nau'i na halakarwa. Allah kada ka halakar min da al'umma ta irin yadda ka halakar da al'ummomin baya gaba ɗaya. Allah ya ce na yadda ba zan yi musu haka ba. An gane ko? To da haka Allah subhanahu wata'ala ya yi mana wannan alfarmar. To amma hakan ba yana nufin kuma cewa Allah ba zai azabtar da dukkan wanda ya aikata laifi ba. A'a, Allah ya ce kazalika naf'alu bil mujrimina, irin hakan muke yi ga dukkanin mujrimai, ma'ana halakarwar. Amma ba wai nau'in irin wanda muka yi wa'ancan ba, a'a, mukan yi wa kowa halaka irin wacce ta dace da shi kuma bisa ga hikimanmu. Sai Allah ya sake maimaitawa ya ce wailun ba ne yawma idin, a wannan rana ya tabbata lil mukazzibina, ga masu karyatawa. Malai ce ta akidun, wannan kalmar ƙarfafa ce ga wacce ta gabace ta. Sai Allah ya ce mi
ألم نخلقكم من ماء مهين فجعلناه في قرار مكين إلى قدر معلوم فقدرنا فنعم القادرون. ويل يومئذ للمكذبين.
Ubangiji ya ce alam na khaluqukum min ma'in mahin, shin ba mu muka halicce ku ba daga ruwa mai rauni? Malai ce da'ifun ana nufin mai rauni, wa huwa al-maniyu shine mani. Amma waɗansu malamai sukan karanta, sukan fassara mahin daga alwahanu, daga al'ihanatu. Al'ihana shine wulaƙanci, wulaƙantaccen ruwa. Domin mani ba abu ne wanda yake da kima da daraja a wajen ɗan adam, shi yasa in ya taɓa jikinka kake mai kawar da shi, baka so ka bar shi a jikinka. Da haka waɗansu sun ce mahinun daga al'ihana ne, waɗansu kuma suka ce a mahinun daga wahanu ne, wahanu shine rauni. To wannan shine fasarar da malamai suka fi ƙarfafa. Shi yasa al-Imam Ibn Kasir ya ce ai da'ifun haqirun bin nisbati ila qudratil bari. Mani abu ne mai rauni wulaƙantacce in ka haɗa shi da isa da iko na Ubangiji, ba a bakin komai yake ba. To abin da wannan yake nufi ba wai Allah yana wulaƙanta ɗan adam ba ne, domin in ka ce wulaƙanta ɗan adam ake to an samu cin karo da faɗin walaƙad karramna bani adam. Ba wulaƙanta ɗan adam ake ba, a'a, tuna masa asalinsa ake. Bahaushe ce sanin asali ya sa kare ya ci alli. Ma'ana ka sani duk wata isa da za ka samu asalinka ba komai ba ne, asalinka ba wani abu ne mai kima mai daraja ba, ba dan kimar da Allah ya baka ba. Kila ya mai da kai sarki, kila ya mai da kai gwamna, kila ya mai da kai gawurtaccen malami, kila ya mai da kai attajiri. Wannan fa ita ce kimar da Allah ya maka, sama da duk wannan ya baka imani. Amma in ba dan wannan ba to kai ba komai ba ne ba, domin haka aka halicce ka ba daga komai ba, daga baya ne Allah ya mai da kai komai. To wannan yana nuna mana isar Allah, shi ke mai da ba kowan kowa ba ya zama mai kowa.
Ba koman komai ba ya zama mai komai. Ka kalli ɗan adam, daga me ya samo asali? Daga mani. Amma cikin 'yan adam yau akwai mai kuɗin da bai san adadinsu ba. Cikin 'yan adam akwai wanda yake mai mulki, mulkin gawurtaccen mulki. Wa atainahum mulkan aziman, da Allah da kansa ya ce mun ba su gawurtaccen mulki. To wannan isar da Allah ya ba wa ɗan adam, wani aka yi rashin sa'a sai ya manta da wannan asalin nasa, sai kuma ya zo ya ce zai ja da Allah. Shine Allah madaukakin sarki ya ce wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqahu. Wai dan adam mu yake cikawa baki saboda ya manta asalin halittarsa. Qala may yuhyil idama wa hiya ramim, wai har yake cewa waye isa ya rayar da kasusuwa rididdigaggu bayan sun rididdige. Ka manta kai din daga mani aka yi ka, mani bai fi kashi rauni ba, amma aka samar da kai daga shi. Da aka sai Allah ya ce qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bikulli khalqin alim. Kuma inna ma amruhu idza arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun. Fa subhanallazi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. To da haka Ubangiji subhanahu wata'ala shi yake mai da ba kowa bai zama kowa. Shi ya halicci dan adam daga rauni kuma ya bashi ƙarfi. Allahu allazi khalaqakum min da'fin thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa Shayba. Ibn Kasir ya ce kama fi hadisi Busr, kama yadda ya zo a cikin hadisin Busr ibn Jihashin, ya ce hadisi ne kudusi. Ubangiji ya ce Ibnu Adam annatu ujizuni, kai dan adam ta yaya zaka gagare ni, inji Allah. Wa qad khalaqtuka min misli hadha, alhalin ni na halice ka daga abu kaza abu kaza abu kaza, min ma'in mahin, min salsalin kal fakhar, min hama'in masnun. An gane ko? Falyanzur al insanu mimma khuliqa, khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min bayni sulbi wat tara'ib innahu ala raj'ihi laqadir. Ubangiji ya ce faja'alnahu, muka sanya shi ruwan ko shi dan adam din ko duka biyun. An gane ko? Domin abu guda biyu aka faɗa a baya, amma kuma sai aka jefe su da lamiri mai ɗaya. Shi yasa malamai suka ce lamirin zai iya komawa ga kowane ɗaya daga ciki, kuma zai iya komawa ga duka biyun. A baya an ce alam na khaluqukum, ba mu muka halicce ku ba, sai aka ce min ma'in, daga ruwa, mahinin mai rauni. Kaga an faɗi mutum, an faɗi ruwa mai rauni. To amma sai aka ce faja'alnahu, sai muka sanya shi, shiwa shi mutum ɗin ko ruwa mai raunin? Wasu malaman suka ce shi ruwa mai raunin, wasu malaman suka ce shi mutum ɗin, wasu malaman suka ce duka. Daidai da Allahu wa rasuluhu a haƙƙo an yurduhu, ba a ce huma ba. A nan ma a madadin a ce alam na khaluqukum min ma'in mahin faja'alnahu fi, sai a ce faja'alnahu, haka ne ko? Alam na khaluqukum min ma'in mahin faja'alnahu ma, a madadin a ce huma sai aka ce faja'alnahu. Can ma Allahu wa rasuluhu, a madadin a ce a haƙƙo ayyurduhu ma sai aka ce ayyurduhu. Shine wasu malaman sai su ce ana nufin almazkur, duk abin da aka ambata shine lamirin hudin zai koma gare shi. To sai mu koma mu gani duk biyun ne lamirin yake komawa gare su, domin Allah yana faɗan matakan halittar ɗan adam ne. Mun halicce ku daga ruwa mai rauni, sai muka sanya shi ruwa mai raunin fi ƙararin, a wani matabbaci, wajen zama makinin tsararre kararre. Wanne ne wannan matabbaci wajen zama tsararre kararre? Shine mahaifa. Matakin farko na halittar ɗan adam shine maniyi ya shiga cikin mahaifar mace bayan saduwa. An gane ko? To lokacin da maniyin ya shiga cikin mahaifar, to shi kuma maniyin sai a rinka jujjuya shi. An gane ko? Shine Allah madaukakin sarki ce nabtalihi faja'alnahu sami'an, inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Bayan mani ya shiga cikin mahaifa, to sai a rinka caccanja shi. 40 yawman nutfa, ya kwana 40 yana mani, thumma yakunu alaqa, sannan sai ya koma gudan jini, thumma yakunu, sai kuma gudan jini, thumma yakunu mudgha, sannan sai ya koma tsoka, thumma ansha'nahu khalqan akhara, to sannan kuma sai a fitar da halitta da sura da kaza da kaza. Duk wannan aikin ana yi ne lokacin dan adam yana ina? Mahaifa. Faja'alnahu fi qararin makin, muka sanya shi a cikin wata matabbata makinin tsararre. Malai ce harizin wa huwa rahimu, mai kare da kariyar Ubangiji wanda shine mahaifa. Wata jaka ce da take ɗauke da ɗan adam wanda Allah ya halicce ta a cikin mata.
Kuma ba wajen da ya dace da ɗan adam ya rayu safely cikin kwanciyar hankali da natsuwa kamar wannan wajen. An gane ko? Allah ya ce ila qadarin ma'lum, kuma muka sanya shi ya zamo zuwa ga wani lokaci sananne. Ba mu bar shi a wannan wajen ya rayu titir ba, a'a, sai muka sanya shi ya zauna a wannan waje na wani ɗan lokaci. Shine ila qadarin ma'lum. Lokacin da aka sani bisa ga al'ada a mafi yawan lokaci shine wata 9 da kwana 9 wanda mata suke haihuwa a mafi yawan lokaci. Mani in ya shiga cikin mahaifar mace sai ya yi wata 9 da kwana 9 take haihuwarsa. Amma idan Allah ya ga dama yakan rage kwanakin, sai kaga wata ta haihu cikinta yana wata 7 ko wata 8, bata cika 9 ba, ko taran cif cif ba a ƙara kwana taran ba. Wani kuma in Allah ya ga dama sai ya wuce haka. Wani sai kaga sai da cikin yayi shekara 1, shekara 2, wani ma sai ya shekara 4. Shine Allah ya ce Allahu ya alamu ma tahmilu kullu untha wa ma taghidu al-arham wa ma tazdad wa kullu shay'in indahu bi miqdar. Allah yana sane da abin da mata suke ɗauke da shi na ciki, wa ma taghidu al-arham, kuma ya san abin da mahaifa take ragewa. Wasu malamai suka ce na kwanakin haihuwa, wani lokaci a haihu ba tare da ciki ya kai wata 9 da kwana 9 ba. Wa ma tazdadu, wani lokaci kuma a wuce, kaga hankali ya tashi a ce to lallai cikin yayi kwanto, sai an yi kaza, sai an yi kaza. Wani lokaci kuma cikin ya samu matsala, a ce to maza maza a je ICS, kwanakin ba tare da sun kai ba a cire. Wani lokaci kuma wani abu ne zai faru kawai naƙuda ta zo mata ba shiri, dole za ta haihu. Sai Allah ya ce wa kullu shay'in indahu bi miqdar, kowane abu da ka sani Allah ya sa masa lokaci, komai yana da lokaci. Wani zai yi wata 9 a ciki, wani ba zai kai ba, kowa da lokacinsa, wani zai wuce. To haka idan muka zo duniya, wani zai shekara 60, wani ba zai kai ba, wani zai wuce. Wani tare za ku zo amma ba tare za ku tafi ba. Wasu tagwaye aka haife su, amma sai kaga Hassan ɗin ko Usainin ya riga Hassan ɗin mutuwa da shekaru aru aru. Tun suna yara shi Usainin ya koma ko Usainar ta koma, amma shi Hassan ɗin sai da ya girma ya tsufa. Haihuwa tare ba ta nuna za a mutu me tare. Zuwa duniya tare baya nuna za a tafi me tare. Wannan babban izina ne da babban wa'azi Allah yake mana. Dan ya riga ka zuwa duniya bai shi yake nuna zai riga ka mutuwa ba. Zai yi ya riga ka zuwa, ka riga shi komawa. An gane ko? To wannan yana nuna mana kudura ta Ubangiji. Duk wannan tsara lokutan da karkasa su ba fa abu ne wanda ya faru accidentally ba. A'a, da ilimin Allah, zalika taqdirul azizil alim. Allah shi ya kaddara komai. An gane ko? To da haka Allah ya ce waja'alnahu fi qararin makinin, muka sanya shi wannan ruwa mai rauni a cikin matabbata makinin tsararriya. Malai ce, Ibn Kasir ya ce ya'ani ja'alnahu fi rahimi wa huwa qararul ma'i min ar-rajuli wal mar'ati war rahimu mu'addun lidhalika hafizan lima udi'a fihi min al-ma'i. Yace abin da Allah yake nufi shine ya sanya wannan ruwa a cikin mahaifa, wanda wannan mahaifar ita ce matabbata ta ruwa na namiji. Idan ya sadu da mace ya zuba mata ruwan mani, to wannan waje ruwan yake tafiya directly. Sai ce wal mar'ati, hadda ita ma nata ruwan na macen duk sukan dunguma su shiga mahaifarta. Sai ce war rahimu, shi ko mahaifa, mu'addun, matattala ce, lidhalika, ga wannan ruwa na namiji da mace da yake gudana a yayin saduwa, hafizan lima udi'a fihi min al-ma'i. Sannan mahaifa ita ce mai tsaro da kariya na abin da aka zuba a cikinta na ruwan saduwa na namiji da mace, wanda Allah ce ya kharuju min baini sulbi wa tara'ib. Da haka Allah ce ila qadarin ma'lumin. Ibn Kasir ya ce ya'ani ila muddatin muayyana min sittati ashhurin aw tis'ata ashhurin. Abin nufi zuwa ga wani lokaci sananne tun daga wata 6 har zuwa wata 9, duk mace za ta iya haihuwa irin wannan lokaci. Wali hadha qala, saboda haka ne sai Allah ya ce fa qadarna, muka sanya masa gwargwado, fa ni'mal qadiruna, ma dalla masu cikar iko na gudanar da waɗannan ayyuka, Allah kenan, wanda in ba shi ba wanda zai iya wannan. Da haka fa ni'mal qadiruna nahnu. Sai Allah ya ce wailun yawma idhil lil mukaththibin, lalle ba ne ya tabbata yawma idhin a wannan rana lil mukaththibina, ga masu karyatawa da wannan ayyuka na Ubangiji da wannan kudura ta Ubangiji subhanahu wataala, ko kuma masu karyatawa da batun tashin alkiyama. Domin duk waɗannan abubuwan da aka ambata tun daga alam na khaluqukum min ma'in mahin faja'alnahu fi qararin makin ila qadarin ma'lumin faqadarna fa ni'mal qadirun, An gane ko? Da alam nuhlikil awwalina thumma nutbi'uhumul akhirina duk rububiyya ce, ma'ana ayyukan Allah ne, wanda ayyukan Allah da yawa daga cikin kafirai ma ba su yi musun su ba. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. In ka tambaye su waye halicci sama da ƙasa, wa yake saukar da ruwa daga sama, wa yake kashewa, wa yake rayawa, za su ce maka Allah ne. Ba sa musun wannan. Wannan shine mafi yawa, hatta kafirai ba su yi musun wannan ba. To kaga kenan da aka ce wani yawma idhil lil mukazzibina, ba wannan abin ake nufin suke karyata ba. A'a, inna ma tu'aduna lawaqi shine abin da suke karyatawa, tashin alkiyama. To wannan ba ne ya tabbata gare su sakamakon musun tashin alkiyama. Shine Allah ya ce wa qala allazina kafaru la ta'tina sa'a. Kafirai sun ce alkiyama ba za ta zo ba, duk da sun yarda Allah shi ya halicci sama, shi ya halicci ƙasa, shi ya kula da mahaifa lokacin da take ɗauke da jariri, ya saukar da ruwa, ya kaza ya kaza, amma suka ce ba yi da ikon in ya kashe ya dawo. Zaman lazina kafaru allan yub'athu. To shine Allah ya ce wailun yawma idhil lil mukazzibin. To saboda lokaci za mu tsaya haka. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.